Inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 17 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. A daidai lokacin da al'amara ke ci gaba da dagulewa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, to a daidai lokacin nan ne Tchiani ya yi ɗan kagaza, domin ya hito ga hili ƙarara ya kwatanta ma mutane cewa baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Har ya hiddo da wata ordonnance wacce a iya kiranta "kowa tashi ta hishe shi", a ƙarƙashin wannan cibiyar da ya ce yana son ya kafa da ake kira da suna Damon Lady. Fararen hula su ɗauki makami su ba kansu kariya da kansu da kansu. Duk da yake a cikin ita wannan bahaguwar dabara ta Tchiani akwai wata ɓoyayya kuma muguwar manufa, ita ce yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kishiya. Sannan kuma wata babbar illa da ke tattare da wannan dabara ta Tchiani, saboda irin abubuwan da ke faruwa cikin jihar Tillabéri sun ishe mu mu yi karatun ta natsu, shi ne kwarma su waɗannan ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna milice da 'yan ta'adda ke yi ta hanyar yi musu kisan gilla. Kuma darasi babba da ya kamata a ce mun koya shine su waɗannan ƙungiyoyin sa-kai su kan kansu suna da irin tasu illa. In ba a tare abin cikin gaugawa ba, to shakka wala sai an yi gyaran ijiyar biri, saboda garuruwan da ake ganin cewa kamar an ɗan samu akalmi, ma'ana an samu kwanciyar hankali kaɗan, to abin da ake nihi a game da wannan lamari, 'yan ta'adda sun samu girkuwa a wannan yanki ta hanyar tilasta ma mutane sai sun zanki biyan zakka, kuma sun nuna halaye irin waɗanda su 'yan ta'addar suke so su ga mutanen da ke rayuwa a irin waɗannan yankuna suna aikatawa. Alamar da ke nuna cewa Tchiani ya kai ƙasanmu ya baro, amma girman kai da faɗin rai sun hana mishi ya komo baya ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba, sai yana biyan miyagun shawarwari na mutanen da ke kewaye da shi, waɗanda su ba abin da ya sha musu kai ta banjama banjam, duk abin da ya dahu shi ƙone, daman babu son ƙasa cikin zukatan nasu. Yayin da a gefe guda su kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suke nan suna kwama da irin nasu matsaloli saboda rashin isasshe kuma ingantaccen kayan aiki na ƙwarai gangariya, abin da ke ba 'yan ta'adda damar ci gaba da aiwatar da abin da rayuwarsu take so nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Zuwa wayewar 4 ga watan Afrilun nan da muke ciki, wajen shiga cikin garin Kabalewa, a wata kamfama, wasu mutane ɗauke da makamai sun kawo hari wurin, inda suka yi samaman neman salwanta rayuwar wani daga cikin jagororin al'ummar da ke rayuwa a cikin ita wannan kamfama. Harin ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutum guda, ɗaya kuma ya jikkata. Jami'an tsaro FDS na Garde Nationale da na Gendarmerie suka karɓi gawar mutumin da kuma ɗayan da ya jikkata. Ranar 3 ga watan Afrilun nan da muke ciki, wajen shiga garin Bosso, motar jami'an tsaron 'yan sanda ta taka wani abun fashewa, wanda hakan ya yi sanadiyar salwantar rayuwar biyu daga cikinsu, a ciki har da wanda a jagora da ake kira da suna Muhammad Lahadar, haifaffen garin Bilma. A jiya Asabar da misalin ƙarfe 11 na rana, Aka sallace su a mutuwaren babban asibitin birnin Difa. Har ila yau, a ranar Juma'a 3 ga watan Afrilun nan dai da ta gabata, a yankin Ayyaro, ƙungiyar ta'adda ta EAJS ta kawo hari a wannan yanki wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'in tsaron 'yan sanda, yayin da kuma wasu kwararen hula guda takwas suka jikkata, daga cikinsu biyu mata ne. Jami'an tsaro a FDS mu masu albarka sun samu sa'ar salwantar da rayuwar ɗan ta'adda guda, kuma suka cabke biyu da ransu da kuma moto guda. An ƙona runhuna biyu, daga ciki akwai ta jami'an tsaron 'yan sanda. A cikin jihar Tawa, a ranar 2 ga watan Afrilun da ta gabata, wasu miyagun ɗiya sun yo samame cikin garin Tebaram, inda suka samu sa'ar ƙone rezon talho, kamar yadda suka aiwatar da makamancin wannan karan aiki a ita dai wannan rana ta 2 ga watan Afrilun da ta gabata a cikin ƙaramar hukumar Afalla, inda a can ma suka ƙona rezon talho, suka ƙuga ma wata istasiyon wuta, kamar irin yadda suka sake dawowa a ranar 3 ga watan Afrilu a cikin garin Tamalgwai, nan ma sun samu sa'ar lalata rezon talho. Ko a satin da ya gabata, wajejen Konni, an kaɗa ƙararrawar cewa mutane su yi hattara da taka tsantsan sakamakon kutsen da 'yan ta'adda suke yunƙurin aiwatarwa, abin da ya dakatar da shige da fice a wannan yanki. Marmakin su yi ƙoƙarin su ɗauki mataki, a'a, yanzu sai ma suka hito da wani sabon batu na kwatanta ma mutane cewa lalle al'amarin ya fi ƙarhinsu, sai dai bari da Allah, suna zancen a sa laya. Alhali Cani da shi da kumbaganin shi, abin da suke mancewa, su ne ummala aba'isan taduwar fitina a sassa daban-daban na ƙasarmu a sanadiyar lalata tsarin zamantakewar jama'a. Abin da ya faru a ranakun 30 zuwa 31 ga watan Maris kin da ta gabata a cikin jihar Dosso, a wani gari da ake kira da suna Kimazo, inda mutane suke nan suna aikata ramuwar gayya tsakaninsu, ana abin da ake kira da suna katilan makatulan, sakamakon wani harin ta'addanci da aka kawo a cikin garin na Kimazo a wajejen Karakara, wanda ya sanadiyar salwantar rayuwar mutane uku, a ciki har da limamin garin. To hakan ya sa su kuma mutanen washe gari suka ɗarma ɗamara domin su je su yi ramuwar gayya a cikin wasu rigage uku da suka hada da Runtuwa Kimazu, Runtuwa Goro da kuma Runtuwa Banuwa, inda suka ƙuƙa ma waɗannan rigage wuta, abin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawa. Sakamakon tashe-tashen hankulan da ke kwaruwa cikin ƙasarmu ta Nijar, har wata cibiya da ake kira da suna Global Terrorism Index 2026, sakamakon ayyukanta karo na 13, ta fitar da wani rahoto wanda ya saka sunan wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar a sahun jerin ƙasashe, inda Nijar ta zo ƙasa ta uku a duniya wacce ta'addanci ya fi ƙamari, yayin da take riƙe da matsayi na biyu a cikin nahiyar Afirka bayan makwabciyar ƙasarmu Burkina Faso. A cewar shi wannan rahoto, hare-haren ta'addanci sun ƙara wanzuwa cikin jihohi biyar na ƙasarmu. Kashi 56 na hare-haren ta'addanci suna kwaruwa ne cikin jihar Tillabéri, yayin da kashi 52 cikin 100 na mutanen da rayuwarsu ta salwanta sakamakon har-haren ta'addancin su ma suke cikin jihar Tillabéri, yayin da ita kuma jihar Tawa ke biyo ta a baya idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata 2025, inda alkalumman suka nuna cewa abin ya ƙaru da kashi 60 cikin 100. Ranar 31 ga watan Maris kin da ta gabata, Cikin kominkin Maihanna, a wani gari da ake kira da suna Namga, wasu mutane uku da ake kira da suna Milis sun gamu da ajalinsu sakamakon kisan gillar da wasu 'yan ta'adda suka yi musu saman hanyarsu ta zuwa Koma Bangu. Har ila yau dai a cikin shi wannan yanki, 'yan ta'adda sun yi kutse cikin wani gari da ake kira da suna Desa, inda suka kore 'yan makaranta da ke ga ɗaukar darasi cikin CAS ta Desa. Idan ba a manta ba, a wata ranar 6 ga watan Maris kin da ya gabata, 'yan ta'adda sun kawo wani mummunan hari a wannan yanki da ya sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sama da 20, a ciki har da jagoransu da ake kira da suna Letana Muhammad Ahmad. A daidai lokacin da su kuma 'yan kasuwa suke kokawa a yankin Torodi da kewaye sakamakon tauye su da aka yi na cewa babu ɗaya daga cikinsu da ke da izinin sai da cimaka ga mutanen da ke rayuwa a kewayen Torodi. Sun kwaɗi haka ne sakamakon wani zama da suka yi da hukumomi a wannan yanki, suna masu ƙorafin cewa a dibe su da idan rahama, a tausaya musu, ko yanzu sun bani sun lalace. A gefe guda kuma cikin jihar Tawa, mutanen Zata hannuwansu bisa gaba sakamakon komowar da 'yan ta'adda suka yi, suka wace illahirin mutanen da ke rayuwa a wannan yanki, bayan 'yan ta'addar sun ƙuga wuta a kan shaguna, sun ƙona wata mota, sun kuma ƙunna ma babura wuta. Dan ba a manta ba, ko a kwanan baya mutane wajen 34 fararen kulla suka game da ajalinsu a cikin ƙaramar hukumar ta Alela, garuruwan Tsuguge, Zata Mera, Tabkin Zata, yayin da su kuma al'ummomin da ke rayuwa a cikin jihohin Difa da Magaran da Maraɗi, abin da ke sha musu kai shine ƙaranci na man fetur da ake fama da shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.